Na taimaka miki.
Na ce maka ina buƙatar taimako ne? Ko an ce maka guzuri na ya ƙare ne?
Idan na taimaka mutum ya taimaka da kansa wani abu.
To ba na buƙatar taimako. Ba ni kuɗin shi.
Malam Gul. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai kai maye ne?
Eh, amma ba irin wanda ke tunani ba. Ni maye ne amma na san ki, kuma ba wani abu yasa nake son ki ba. Daga ganin ki na san irin tarbiyya ce ke. Kuma yanayin da nake miki magana kina kin saurara ta, na san gidanku an baki tarbiyya. Kuma daga gani kina da ilimi. To kasancewa ta tare da ni da ke ina ganin akwai amfani. Shi yasa na kasance a koda yaushe na zama maye dan in kasance tare da ke.
Oh, ya ma kai maye ne kenan.
Eh, amma na san ki.
To shi kenan.
Dan Allah, dan Allah ki ara mun aran lokaci.
Wai kenan. Na riga da na gaya maka. Ni yanzu ba batun aure a gabana. A gaskiya in na ce maka ma akwai batun aure a gabana na yi ƙarya. Kuma na ga kai kana ce da maganar auren nan. Ko kana son yaudare ka ne?
Me yasa ki faɗa min maganganu irin waɗannan? Me yasa ki faɗa min maganganun da suke ƙona min zuciya? Me yasa ba za ki faɗa min maganar da za ta faranta min raina ba? Ki tuna fa tun lokacin muna makaranta da ke. Ba ni da wata hira da ke face maganar mai aure. Son ki nake yi ba wai da wani abu. Son ki nake, ina so na aure ki. Amma ya dace a ce yanzu lokaci guda ki ce kin canja mu? Ai bai kamata ba.
Ni dai na gaya maka. Babu wani maganar aure a gabana, ni ban sa aure a gaban ba, kai ni ban ma da ra'ayinsa, ban da niyya. Na sai an jima.
Sai an jima, ki tsaki saurare ni mana.
Malam, me kake jira na?
Malam, lafiya kai kuma me ba?
Me ka gurin matata?
Wurin matarka?
Eh.
Ai ni ba wurin mata aure ne zo a nan ba.
To ba san cewar an bare ta ba ne?
An ba da ita?
Eh.
Amma ko da an ba da ita da ta faɗa ma.
Ina gaya ma. Ka fita daga harkar zuwa gidan nan, ka fita daga harkar yarinyar nan. Idan ba haka ba, ranka zai mummunan ɓaci.
Raina zai mummunan ɓaci?
Eh, idan ban halaka mutum akan wannan yarinyar ba ka ce shege nake.
To ai kai baka isa ka halaka ba.
Ban isa ba?
Wallahi baka isa ba.
Ka yi hattara da kanka, zan nuna ma kowa ya yi ba.
To kana ta wani wannan, ni fa ba wurin ka fa na zo ba. Yarinyar nan zuwa kai wurin ta, ni ma zuwa ne. Ka je ka yi irin naka abin da ka zo a wurin ta, ni ma ne na baraka ita ka baro fa gaban mahaifiya ba. Ba ruwanka da ni.
Baka san abin da ya sa ɗaga ma ƙafa ba saboda ban taɓa ganin ka a nan ba. Wannan shine first time da na fara ganin ka a nan, kuma ina son ya zama shine last time da na ƙara ganin ka a nan.
Allah ya haƙuri, Allah sai an jima. Kai.
Safura, babanki ne ya bani saƙo kafin ya fita. Abin da ya ce in gaya miki, ya ce in gaya miki daga yau ya baki kwana 5. Saboda haka sai ki soma lissafi kafin nan, kafin kwana 5 ki ƙoƙari ki fitar da mijin aure. Ya ce ya gaji da wannan cin kasuwar da yake zuwa yake tarawa a ƙofar gidan shi. Kin mayar mishi da ƙofar gida kamar kasuwa. Kullum samari suna ɗauki ba daɗi. To ya riga ya ce ya san halin samarin yanzu. Su su kisa a tsakaninsu ba zai zame musu aiki ba akan budurwa.
Saboda haka ya baki kwana 5 ki fitar da miji. Idan kuma kin ki, abin da ya biyo baya ke kika sani.
Ni dai gaskiya Umma, ni gaskiya ni ba aure zan yi yanzu ba. Ni karatu nake son na koma. Kin ga duk ƙawayena sun koma karatu, ni kaɗai ne ban koma ba.
Magana ƙawayenki nake miki ko magana ki? Ina ruwana da ƙawayenki? Ai ke muka sani. To sam ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ki fitar da miji ai miki aure. Idan kuma kin ki, abin da ya biyo baya ke kika sani. Karatu in kika je can in ya ga dama mai ra'ayi ne sai ki ci gaba. Amma ba a nan ba, tun da ya ce miki haka ki fitar da miji, idan kuma ba haka ba duk abin da ya biyo baya ke kika sani. Tashi ki bani guri. Dan kin ga an zauna har ana magana da ke, kin isa a shawara da ke ne ko kuwa?
Gaskiya Sakiya, na shiga damuwa. Iyayena suna son tsaye min da karatu. Babu wani magana da suke min sai maganan aure. Ni kuma gaskiya ba zan iya aure yanzu ba.
Aure ba zai hana ki karatu ba, ko kin yi aure za ki ci gaba da karatun ki.
Ai suna nufin maganan karatu ko in dakatar da shi kwata-kwata. Ni kuma ba zan iya ba.
Safina, kina wani irin tunani kamar ƙaramin yarinya. Idan kika yi aure, maganan karatu yana tsakanin ki da mijinki. Idan mijinki ya yarda ki ci gaba da karatu, shikenan.
Da wannan shawarar da kika bani. Sai dai bari kawai.
Haba.
Bari kawai.
Ai ina sha'awa ga ina zuwa wurin ki. Allah, most of the time ma na fi so in ga na zo wurin ki irin fillele cikin dare ɗin nan. Saboda ban son zuwa wurin ki da rana saboda zafin rana ba. Ni san babban buri na a duniya shine zo in dinga faranta miki.
Ko?
In dinga saki dariya, nishaɗi da annashuwa. Eh?
Wai kai me yake damun ka ne? Ya kamata ka canja wani waje. Tunda ka zo nan wurin kayanka baka ga jini ba, sai ka ƙara gaba. Don Allah don Annabi ka shafa min lafiya.
Safna, ya kamata ki so abin da yake son ki. Ki kula da abin da ya damu ki a rayuwa. Wannan ko mai zo gurin ki. Dan samari, ina son ka daina zuwa gurin yarinyar nan. Idan kana son rayuwarka ta tsawo.
Haka ne maganar ka, amma ni ba na jin tsoro ba gaskiya. Saboda ni na riga na san cewa rayuwa ta ba a hannun kowa take a duniyar nan ba. Tana wurin Allah ne. Allah shi kaɗai sai ɗauki ran mutum duk sanda yake so. Wani barazana da za a mun na za a kashe ni ko wani abu ne bare firgita ni ba gaskiya. Kai haƙuri.
Hakika ɗan samari, yanzu na tabbatar da cewa baka san waye ne. To amma ba wani abu, kar kai mamakin ka ji ana sanarwa a gidan rediyo ana neman ka, ko kuma a jiya ma, ko kuma abu unguwa unguwa kwararo kwararo ana neman ka. Amma idan dai akan Safna ne, ka shiga neman ta, ka shiga neman ta, ni da kai next time.
Next time. Next time. Ai magana mutuwa mutuwa, mutane tsoron mutuwa ne.
Wani mai kashewa sai Allah.
Kullu nafsin za a yi ƙasar mutuwa, ta sanadiyar shi zan mutu, ai zan mutu.
Bai ma isa ba.
To kin gani kuma ina fita nan mutuwa ta faɗi nan tafi, kin ga yadda kuma zan kai shekara 150 nan gaba, kin ga. To ya ne? Ya, amma na ga kin ɗan canja.
Ko? Na rame? Na rame?
A bai ga ɗan tsaya bai magana ba, na ga kin ɗan canja.
Ni ya nace min, ya takura min sai ka ce cingam. Ni na ce ba na son shi.
Kwantar da hankali, ni na ɗauki alƙawari zan ci gaba da kwantar miki da hankali, kin gane? Zan ci gaba da baki wadataccen lokaci don kasancewa da ke cikin dinga saki cikin yanayi na annuri da nishaɗi.
Kamar na ji daɗi.
Ko?
Zinaniyar so ta tsumani, taimaka min agaza min, sahiba ta ki ji tausayina.
Zinaniyar so ta zamani, taimaka min agaza min, sahibi na gaji tausayina.
Sahiba kin sani na san ki.
Sahibi na kaji tausayina.
Zuciya da jiki na baki.
Sahibi na kaji tausayina.
Baƙonki ne ni ba ni masauki.
Sahibi na kaji tausayina.
Na yi alwashin ba na barinki.
Sahibi na kaji tausayina.
Taimaka min agaza min, sahiba ta ki ji tausayina.
Zinaniyar so ta zamani, taimaka min agaza min, sahibi na kaji tausayina. Sahibi mai zancen sona.
Sahiba ta ki ji tausayina.
Ka sani ba aure a gabana.
Sahiba ta ki ji tausayina.
Ni karatu shi ne burina.
Sahiba ta ki ji tausayina.
To a yau ne ka ji batuna.
Sahiba ta ki ji tausayina.
Dokin san ka na hau ban tsaya ba.
Sahiba ta ki ji tausayina.
Igiyar san ka ba zan tsinka ba.
Sahiba ta ki ji tausayina.
Ka sani ba yaudarar ka nake ba.
Sahiba ta ki ji tausayina.
Taimaka min agaza min, sahibi amshi bukatuna.
Zinaniyar so ta tsumani, taimaka min agaza min, sahiba ta ki ji tausayina.
Akwai abin da nake tunani ina jin shi ne.
Ko dai ka gani?
Ta.
Wato, ai wahalar da ni mota take tuntuni. Wani gyara aka yi mun can Buhari injiniya na ba. To hankali a ba me dama yana shiryawa. Eh, dama yana shiryawa. Eh, wallahi to na rasa menene ne tun da nake hanya baki dai suna jira na ba da wani. Kai hankali.
Ina zuwa, ina zuwa.
To wallahi ka yi da bakanike aikin banza. Shi ma da nake ganin Buhari din ma namu ne.
Amma shiga. Ya? Shiga. Shiga ka tashe ta. Ba matsala, shiga ka tashe ta.
Ai plugin ne guda ɗaya. Akwai wanda baya aiki. Au ba haka ake masa ba, za a samu abu. Buhari.
To,
Ba shi baya kawo wuta. Shi yasa matsalar kenan abu.
yana ta wahala da ni.
Ba wani abu za ka yi shi taka da zuwa.
Ba abin nan. Wani injiniya ne gyara mu. To ana da naka na ka eh?
Ba komai baba. Na gode.
A kai.
Na gode baba.
Na gode, na gode.
Na gode. Na gode.
Allah ma albarka.
Amin da Allah.
Kai.
Menene?
Salamu alaiki ya 'yar gidan manyan mutane. Salamu alaiki ya mai kyakkyawan hali mai kyakkyawan sura. Beautiful, amicable, sun nazama, fantastic.
Dakata, dakata, dakata. Wannan kalaman naka masu sanyaya zuciya ba za su taɓa samun guri a cikin raina ba na gaya maka. Don haka ka kama kanka.
Wato ina so a koda yaushe ki dinga saka wa zuciyarki ruwan sanyi a rayuwa. Ki so abin da ya dace da ke.
Kika zo kika watsa mishi. Shekataka da nake jin labari a gidana ake yi shi. In ma shekataka za a yi ba irin wa'annan ake yi wa ba. Wannan ya fi ƙarfin a mashi wannan a nan gidan. In ba jin lada garin nan ba wanki ba ne ke. Tabi, ki ɗauka kwan kwaɗa miki ba. In ƙara jin kin ɓata masa. Don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai wallahi. Ba komai.
Ta ce ta ciki na.
Ba komai wallahi.
Kaga abin ta aikata.
Dama gidanka ne baba.
Gidana ne wallahi.
Allah sarki. Ba komai da A'a, ba komai wallahi.
Bari in kawo maka wasu kaya ka sa.
Na baka ba komai.
Ba zan manta da abin da aka yi min mutunci. Ba zan manta ba.
Na baka lafiya.
Na gode.
Eh.
Ka rinka zuwa kaji?
Ba komai baba.
Safwan, ba wani abu ba ne ya sa na ce mu zo nan. Domin ina son mu yi wasu muhimman maganganu da kai.
Ina jinki.
To a halin da ake ciki yanzu, iyayena sun bani kwana 5 domin in fito da mijin da zan aura. Idan ba haka ba, ko ina so ko ba na so, za su aura min wannan soyayya. Shi yasa na ce bari in kira ka.
To shikenan, na ji daɗin wannan magana da kika faɗa min, kuma Allah ya so yarda. Yanzu ina zuwa gida zan gaggauta zuwa in sami iyayena in musu cikakken bayani. Na musu cikakken bayani, kin ga Allah ya so yarda cikin 'yan kwanaki yan ƴan kalilan sai a zo a magana auren mu, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko ake gani? Kin ga yanzu shikenan, mutum zama matana, na zama mijinki.
Na ji daɗi.
Aba.
Daga cikin sharaɗaina wannan shine na farko da ka fara bi. Na yi
Wato kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
To shi ne ke ya daɗe yana damuna.
To, Allah mana magani.
In Allah da kuma ya zo ƙarshe.
Allah ya sa haka.
Eh, za a san yadda za a yi. Ina wannan yare?
Safina? Tana ciki.
Kira ta.
Safina! Safina!
Na'am!
Ah, zauna, zauna, zauna nan. Zauna nan kujera. Matso, matso, matso.
Kwanakin baya ne miki magana. Ne miki wata magana. Na ce da ki to duk abin da ake ciki, ki fito da miji. An samu? Ba a samu ba? Ita ba ta samu ba. To na samu maki. Yariya ta samu miji.
Miji kuma? Waye wannan, Abba?
Miji kuma. Ke da kika yi sa'a. Tunda miji yana zuwa.
Ki san shi ba ne?
Ta faɗa. Wanda kika kwarawa ruwa abin yana don soyayya kika ɗauki ruwa mai sanyi kika zuba masa a jiki. To shine mijinki. Ina so za a yi magana ya fito da duk wanda za su fito a su turo su zo su same mu a zo a ɗaura aure da ta ɗakinta.
Haba Abba, a rasa wanda za a aura min sai wannan ɗan iska? Ni gaskiya ba na son shi.
Aure kamar an yi an gama, ba zan ce in ci a'a ba.
A ke ba kya san ba an baki dama ki ba, tunda an baki dama ki biki fitar ba, kina tunanin barin ki za a ki zauna haka? Shi za ki aura dole ki. Safina!
An yi an gama. Kin gani?
Ka kwari mana Alhaji.
An yi an gama.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Aure ko sai ta aure shi.
To shi kenan.
Ƙara man lemu. Wato, Alhaji Aminu, abin da sa ce ka zo. Saboda kaga wannan yariya dai ta samu miji.
Na.
Zama bai ganka ba, kana da aiki. Mu ke uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai.
Gaskiya ne.
Tunda ko kana nan da ranka, kaga ba yadda za a yi a ce ni zan ci gaba akan wani ɗaurin aurenta ko wasu abubuwa, dole kai ne. Mun gama komai, muna son ka ci gaba akan abin nan. A yi masa a gaggauta yadda za a ɗaura aure. Ko ba haka ba ne? Shi yasa ce muke tura ta ƙarin kira ka gaya maka aiki na gaban ka. Ce aiki na gaban ka.
Gaskiya ne. Dama shi lokaci akan da lokaci ya yi gari wannan mu ƙoƙarin mu rabu da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka rabu da yaro, duk lokacin da ka rabu da yaro, ai sai ai maka barka.
Sai barka.
Me za mu tsaya za ta wani aikin
wallahi gidan sai ko makaranta ce a cikin ta.
To alhamdulillah. To amma ka san sirrin na sabon yaron da yake neman ta? Na.
Eh, ba wai wani daga nisa da bako ba.
Na.
Eh, ai ɗan gidan Alhaji Datti ne marigayi.
Alhaji Datti?
Eh, Datti marigayi.
Alhaji Datti.
Eh.
Ka san wanne Alhaji Datti ma tukunna?
Alhaji Datti mana na kwari. Alhaji Datti na kwari fa. Wanda za ce abin
Yaron nan zargi da kake nufin?
Shi ne.
Ina, ka kusa ko halin shi yaya? Ka san halin shi? Ka bincike halin wannan yaron lalataccen yaro? Ko ka ba yaya? Ku dinga bincike mana. Wannan yaron dan wiwi din da dila ne ba a harkar ƙwaya da wannan kayan maye da suke yau. Zargi ya gina wannan yaron da na san shi? Ha, wannan hutun yaron. Wannan yaron ne da ba yaya. Ku dinga bincike don Allah.
A, da zuwa. A, ba zai ba.
To, Na.
Alhaji Aminu. Mu je in same shi.
To ko in dai haka ne Alhaji, ai zama bai same ku ba. Dan ko yana tare da ita yanzu ba.
A ina?
Ya zo ya kira da suna can suna gida.
Ya ce da ce yana shi ne. Sai shi ne ba.
Kwarai kuwa. Wannan yaro lalataccen yaro wanda ya lalace. Shi Shi kai ba ka gane shi ba.
ya haura. Ba gane shi ba.
Kuma.
Yana
Suna can suke.
Ai, na. Ai, kai magana da ma kai ba ko za ka yi magana, kai magana ta In da ba ta
Haba, haba. Ai shawara ba ma shi yasa ake neman shawara. Yanzu
Ba mu je.
Haba.
A sa wani.
A gani na fi umarnin iyayena kuma ga shi zaɓin abu ya kuma ni ma ina so. Ina jin ki.
Ka san wani abu kuwa?
Sai ke fa.
Wallahi in na kalli idon kunya ta nake.
Kunya kamar me fa?
Saboda ƙiyayya da na nuna maka a baya mana.
Wannan abun ba wannan abun damuwa ba ne. Wato duk ɗan halak kamata ya bi umarnin iyayen shi. Kuma da kika bi zaɓin iyayen naki, yanzu ga shi har a zuciyarki ke ma kin ji kina so. Na kasance tare da ke, kin kasance tare da ni. Kuma ina alfahari da ke, kina alfahari da ni. To haka yake, abin da babba ya gano yaro ƙarami ko ya taka dutse ba zai gano shi ba. Tuntun da mun iyayenki suna fahimtar da ki cewa ni ɗin alkhairi ne tare da ki, amma baki da hasken haka. Tunda Allah ya sa muka gani gaba ɗaya mu, alhamdulillah. Babu wani abu. Allah ya sa a kai mu lokacin da za mu yi biki.
Ai lallai na yadda zaɓin iyaye shine zaɓi. Da suka zaɓa mun kai, yanzu babu wani wanda nake ƙauna a rayuwata in ba kai ba. Babu wanda idona in bai gani ba bana jin daɗi in ba kai ba.
Kai kai kai.
Baba, ina gaji.
Kai, kuma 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 kuma. Baban ne. Yi mashi bayani.
Kai yaro.
Ba wani ba, ba wani ba, ta yi
Da Allah ka dinga ɗan kaji. Ɗan ɗaga kafa saboda yaro kayana na harka ne mata miji.
Lala ajabi ne. Ba magana haka ba ne. Ai ba na kai ne ba. Ashe muna bunci ka zo kai mu. Ke tashi waje. Kai. Ce mana. Zo ɗauki kuje. Ɗauki kuje na. Ungo ungo ungo. Ba na ba ne. Ba ni da sai ba da kuɗi. Ɗauke. Tashi tashi. Kai shaki. Ko da datti ya mutu. Ba mu taɓa haɗa wani hanya da datti. Wanda za ka ga shi ni ne.
Ƙwarai.
Allah ya dace ba dai zai mutu ne can wani abin nan. Wallahi da ni ne ma da shaƙi da datti sai ya kai shi lahira.
Ƙwarai.
Ka bar gidana, kan ƙara ganin ka gidana. Ka zo wani magana ce.
Allah ɗan yi haƙuri kaji. Ɗan yi haƙuri.
Ka ga ba wani baki kake yi.
Ɗan yi haƙuri don Allah. Mun riga mun mutu a miji. Ka gani? Saboda ko abin da ka ɗan yi Kar ka damu.
Je ka dole. Eh.
Ka yi haƙuri don Allah.
Dan ka dan gyara mana buloki. Buloki banza buloki mu.
Ya haƙuri kaji.
Na gode.
Shike. Na gode.
Sai ka maka gode Kaka gode in ka isa.
Ka lafiya. Zo.
Ne wannan ko cikin tiba ne zai sai bai.
Ba na ga maka ba. Ba na ce maka ɗan ba na ga maka ɗan lutin nan ba ne.
Ni ba sani ba ai.
Ba shi ne ai.
Ko wani gayan bulo.
Wannan shaye-shayen da suke yi yana dilan abin nan shine nan da na ya haure kawai. Kai baka sani ba.
An haɗa bi da shi ba bulogi ya gyara mu. Bulogi banza, bulogi banza.
To kaji abin abin naira 100.
Safina, wai ba za ki daina wannan koke-koken da suke yi ba ne? Ke kin sani a rayuwarki mu ɗin nan da kike gani iyayenki mun fi ki san bawan Allah nan. Tunda har kika ga mu da kanmu iyayenki mun ce ki haƙura da auren bawan Allah nan, to ki haƙura ki bari. Duk abin da kika ga ya hana ruwa gudu, ai mu ma ba haka muka so ba ko? To yana da kyau ki haƙura da magana auren shi.
Haba Umma, ku kan kun san da ba na son wannan bawan Allah. Saboda kuna son shi ne na ɗauki son shi na ɗora a raina. Kuma saboda biyayya a gare ku ne yasa nake son shi. Yanzu kuma sai ku juya masa baya ku ce ba kwa son shi? Ni gaskiya yanzu ban san inda zan yi ba.
Ya yi isa shi ya aurar da ka. Naji, dan kin ga ina baki haƙuri? Shine har kike wani zakalkalewa kike gaya min ba kya son shi yanzu ne kike son shi. To mu muka sa kika so shi kuma mu muka ce ki daina son shi. Idan kuma ke za ki wa kanki aure, bismillah, je ki daura kanki auren ki tafi gidan shi.
Gaskiya Umma, na riga na tsunduma cikin kogin son shi, ban san yadda zan yi ba.
Kin ga? Kin ga? Tashi ki bani guri. Dan kin ga ana lallaba ki shine har kike gaya mutane magana da kika ga dama?